Sakina, babi na 60. Bismillahirrahmanirrahim. Ko kin san har yanzu yana waje? Ta ƙara zaro ido, ban gane dakta yana waje ba. Kin kuwa san zai iya kwana a nan? Don hankalinsa ba a jikinsa yake ba. Ta sauke numfashi ta ce, na shiga uku. Ta miƙe da sauri ta fita. Zainab ta bi ta. Kansa na kife bisa sitiyari, ji kawai ya yi an buɗe murfin motar. Ya ɗago kai ya dube ta ya zira mata ido. Baki sake ya kasa faɗin komai. Ta gyara tsayuwa ta ce, baka san dare ke ƙara yi ba? Ya sauke numfashi ya ce, zan tafi. Ta ce, ya kamata, ka san yanayin garin ko? Ya ce, haka ne, sai da safe. Ta ce, Allah ya tashe mu. Ta rufe masa murfin mota. Ya tayar ya sake dubanta, kamar ya gaya mata sirrin zuciyarsa. Ya tuna mata baya, amma ya riga ya ɗauki alƙawari. Don haka ya dake kawai. Ya ɗaga mata hannu ya wuce. Ita ma tana ɗaga masa. Sai da ya bar harabar wajen ta dawo ɗaki jiki ba ƙwari. Bata ma san ta wuce Zainab tsaye ba. Ta maida ƙofar ta rufe. Ganin hakan ya sa Zainab ita ma ta wuce nata ɓangaren ta ƙyale ta ta yi tunani akan abin da take shirin aikatawa. Kwanciya ta yi bisa gadonta, tunani ya ishe ta. Labarin da ya bata shi ne cikin ranta. Ta tausaya masa, ta lalubo hotonsa ta zura masa ido. Bata san lokacin da ƙwalla ya zubo mata ba. Daren nan bata rintsa ba saboda tsabar tausayin Al'amin. Haka zalika al'amarin yake ga Al'amin. Tun da ya koma gida ya kira wayar Mami ya shaida mata duk yadda suka yi da Mama. Ita kanta ta girgiza. Sai dai bata da abin yi, illa ta bashi haƙuri ya dangana. Tunda ya ce baya so abbanta ya sani, don kar ya takura mata, wanda hakan bai san abin da zai janyo ba. Haka ya kwana yana juyi da tunane-tunane. Kamar ya bar garin yake ji. Da safe a ofis ya iske mutuminsa Dr. Lawal. Ya zauna shiru yana kallonsa. Dr. Lawal ya kaɗa kai ya ce, ai mu kan mun shiga uku. Tunda Sakina ta dawo mana. Yanzu shi kenan haka za mu kasance a susuce? Da fa ba yanzu ba ne. Ka san Al'amin ɗin yanzu ba yaro ba ne. Ya ja tsaki, ina ruwan so da shekaru? Ya ce, wai tsaya, ba ku daidaita ba ne? Ko tana da aure ne? Ya ce, labari ne mai tsawo. Ashe yaron saboda ta ƙi yarda da shi, ya lalata mata rayuwarta, ya kuma ƙi aurenta, ya raba ta da iyayenta, ya ajiye ta kamar dadiro, cikin wahala da ƙazantacciyar rayuwa. Abin babu daɗin ji, sai dai Allah ya kawo ƙarshen abin. Asirin ya karye. An ce yana nan yana hauka a Fandogari. Amma in gaya maka, har haihuwa suka yi da shi, sai da yaron ya shekara 12 ya mutu. Da wannan fa take ganin ita abar ƙyama ce. Ta gaya min maganganu masu ƙona zuciya, wai har da tarkata kayanta ta gudu, ta bar karatunta. Ta gudu har Kaduna na bi ta na lallaso ta na ce, in dai ta ni ne ta yi haƙuri na haƙura. Ya ce, haba, bai kamata ka yi haka ba ai. Ita abar tausayi ce, kuma da kai ya dace ku zauna zaman aure. Don wannan baƙin cikin ya zama tarihi. Ya ce ita ba ta yi wannan nazarin ba, amma tun da haka ne sai mu mutu gwauraye. Dr. Lawal ya ce a'a, Allah ya sawwaƙa, ka mutu gwauro, ni zan je na same ta. Da sauri ya ce kar ka je Dr. Lawal. Alƙawari na ɗaukar mata, ko abbanta ba zai ji ba. To saboda me? Bayan kana son ta. Ya ce ba na so ta bar karatunta Dr. Lawal. Ka ga tun farko abbanta karatu ya so ta yi, na zo na tusa mata soyayyata, har wancan shirin ya rushe. Yanzu kuma ta yi nisa, sai in ƙara rusa shi? Ka ƙyale ta kawai, zan daure har zuwa lokacin da zan koma abina. Daga nan ba za ta sake ganina ba. Ina ganin hankalinta zai kwanta, ta ji daɗin karatunta. Ya numfasa ya ce, Allah ya zaɓa mana mafi alheri. Ya ce amin, zan ƙarasa ofis. To sai ka fito. Ya miƙe ya fita ya bar Dr. Lawal yana girgiza kai. Kwana 7 sun cika, Litinin ta zagayo wa Al'amin a daddafe, domin gani yake kamar ya shekara da zuwa, yanda Najeriya ta yi masa zafi. Komai akan ƙarfin hali yake yi, amma hankalinsa na kan Mama. Ko yau da wuri ya zo ofis don ya ganta, ko zai ji daɗi a ransa.
Kowa ya zo ya tarar da shi ne a zaune a ofis ɗin yana ta fama da laptop. A hankali masu jinya suka cika wuri. Masu raba folda suka rarraba. Kamar kullum, sababbin zuwa su suke ganin babban likita. Kuma mutum huɗu ake booking kowanne wata. Saboda daɗewar da ake wajen bincike akan kwashe sama da awanni 2 ana ganin mutum ɗaya. Ɗalibai suka iso cikin ayari, kamar yadda suka saba suka kutsa kai ofishinsa. Bai iya ɗauke idonsa daga kallon Mama ba. Hasali ma wani banzan kyau ta yi masa, ga rigar likitocinta ta ƙara mata kwarjini. Bayan sun gama sa hannu, kowa ya zauna aka fara karatu. Gaba ɗaya ya tasa Mama da tambayoyi, kuma idonsa baya ɗaukewa a kan nata, ko da ba da ita yake magana ba. Ma'ana dole ne duk bayan 'yan sakwanni ya dubi inda take zaune. A nan suka kai ƙarfe 1 kamar yadda suka saba. Suka sallame shi kowa ya fice. Mama na tsaye rungume da wani fayil a hannunta. Ya zuro mata ido jim kafin ya ce, "Yaya dai?" Ta matso a hankali ta ɗora masa fayil ɗin hannunta a kan tebur. Ta juya da sauri ta bar ofis ɗin. Ya bi ta da kallo, ya rasa me zai ce, har ta fice. Ya jawo fayil ɗin ya buɗe, ya ɗaɗɗaga takardun da ke ciki. Ɗaya bayan ɗaya ya karanta. Sakamakon gwaje-gwajen da aka yi mata ne a Egypt. Kansa ya ɗaure, menene nufinta na kawo masa fayil ɗin? Ya kasa warware dalili. Amma a haƙiƙanin gaskiya, kai zan kawo mawa don ka gani a matsayinka na mijin da na yanke shawarar miƙa ma amanata. Allah ya tsare ni Dakta, ba a sami cutar komai ba a jikina. Za ka iya haƙuri da ni a matsayin matarka ba tare da tunanin na taɓa haihuwa a waje ba tsawon saƙon 5? Ya yi zuru yana kallonta. A idanuwanta jajir tab da ƙwalla. Murya dishe ya ce, "Idan zolayata kike yi ki bari Sakina. Please kar ki yi wasa da rayuwata." Ƙwalla suka zubo bisa kuncinta ta ce, "Ba wasa ba ne Dakta. Zainab ta yi ƙoƙarinta, ta gaya min gaskiya. Haka abokinka Dr. Lawal zuwansa uku gidan nan yana jawo hankalina akan abin da ya same ni. Ba hujja ba ce ta ƙin yin aure. Na kuma tabbata ko Abba ya ji wannan maganar zai so mu cika wa juna alƙawari. Shi ya sa na haƙura, na yi niyya cikin raina da yardar Allah ba za mu mutu gwauraye ba. Muddin za ka ƙare min mutuncina wajen danginka. Ka yi min alƙawari." Ya dafa ƙirji, idanuwansa sama yake faɗin, "Alhamdulillah, Allah na gode maka da ka nuna min wannan rana da na daɗe ina mafarkin zuwanta." Kawai gani ta yi ya zaro waya ya nemo wasu lambobi ya kara wa kunnensa. Ta yi zuru tana kallonsa. Dukansu ƙwalla ke bin kuncinsu. Jimawa kaɗan ya fara faɗin, "Wa alaikumussalam mamina. Albishirinki, Sakina ta amince mami. Sakina ta yarda za ta aure ni." Ta ce, "Godiya ta tabbata ga Allah. Ka gaya mata muna godiya. Zan kira Daddy in faɗa masa ya fara shiri." Ta yi ‘yar dariya ta ce, "Allah sarki ɗan gidan Daddy. To shi kenan sai mun ganka." Ya kashe waya ya dube ta suka yi wa juna ƙuri na tsawon lokaci. Ya yi ɗan murmushi ya ce, "Sakina, har abada asirinki a rufe yake, kuma zan ci gaba da zama a rufe har ƙarshen rayuwarki. Duk wanda ya nemi ya tona miki sai na ga iyakarsa. Ina mai tabbatar miki ƙarshensa zai zama tamkar na ɗan liti. Kar ki yi kokwanto ko kaɗan, tun daga fuska har zuciyata. Al'amin ɗinki ne wanda kika sani." Ta kaɗa kai ta ce, "Ba shi ba ne Al'amin ɗina, Al'amin ɗina saurayi ne. Wannan kuwa har da furfura." Ya fashe da dariya yana tambaya, "Furfura? Ina furfurar take?" Ita ma ta fara dariya, "Ga ta nan ina gani bisa kanka." Allah sarki, dakta na ya tsufa. Ya ce, "Sakinar fa, ai ita ma ta canza." Ta ci gaba da yi masa dariya. Yana kallon ta ƙwalla suka taran masa, ya numfasa ya ce, "Allah na gode maka da Dr. Lawal da Zainab, da suka dage da farin ciki na ya dawo. Sakina, ki faɗa min ranar da za a ɗaura mana aure, tun kafin a tashe ni daga baccin nan."
Ya ce, "Sorry, ba Baraka ya dace in fara tambaya ba. Umma da su Amira." Ta ɗan yi shiru jim. Kamun ta dube shi ido ya kawo ƙwalla ta ce, "Umma ta rasu, dakta." Ya ce, "What? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ciwo ta yi?" Ta goge ƙwalla ta ce, "Baƙin ciki ne ya kashe ta, dakta. Umma ta kasa jure ganin halin ƙasƙancin da na shiga. Shi ya sa ba na son tunata. Hankali na tashi yake. Tun lokacin shi ma Abba ya samu matsalar paralyze. An dai samu yanzu hannun yana ɗan aiki, amma baya tafiya, a keke ake tura shi." Ya ce, "Subhanallahi, Allah ya ji ƙanta ya mata rahama." Ta amsa, "Amin." Ya miƙo mata hankicif, "Share hawayenki, ki yi haƙuri kin ji?" Ta share fuska yana ƙara ba ta haƙuri. Sun ɗan jima shiru, kafin ya ce, "Please, ki daina damuwa. Insha Allahu Abba zai warke idan har akwai yiwuwar hakan. Sai inda ƙarfina ya ƙare." Ta numfasa, "Na gode." Hira ta tsinke, labarin bayan rabuwa suke yi. Kiran magariba dole ya miƙar da su, suka yi musayar lamba. Ya fito ta tako masa zuwa gaban motarsa. Ya buɗe ya shiga. Sannan ya ce, "To sai mun yi waya ko?" Ta ce, "Ina sauraron ka." Ya ƙara zuba mata ido ya ce, "I love you." Ta ce, "Me too." Ya ce, "So much." Ta yi murmushi ta tura hularsa gaban goshi ta ce, "So much." Ta juya ta bar wajen, tana waigensa. Bakinsa har kunne ya bar wajen. Tana ƙarasowa ta iske Zainab tana mata dariya. Ta ja ta tsaya, "Me ya baki dariya?" Ta ɗaga gira ta kama ƙugu hannu biyu. "So baya tsufa. Sai dai masoyan su tsufa. Kin ga oganmu baki har nan?" Ta nuna da hannayenta. Mama ta yi murmushi tana kaɗa kai. "Ke mayya ce Zainab. Wato ido kika sa mana ta windo? Zan gaya masa." Ta ce, "Kar ki haɗa ni da oga, ki sa ranar Monday ya kashe ni da tambayoyi." Tana dariya ta tura ƙofarta tana faɗin, "Bari in yi sallah. Akwai abinci fa, ki zo mu ci." Ta ce, "Sai na shigo, ina jiranki." Kowacce ta nufi ɓangarenta. Sannan suka haɗu cin abincin karo na farko da mama ta gayyato Zainab saboda jin daɗin shawarwarin da ta bata. Har suka taimaka wajen dawo mata da farin cikinta. Haka al'amarin yake wajen dakta. Yana fitowa masallaci, wayan Dr. Lawal ya kira ya gaya masa yana gida. Cikin 'yan mintoci da ba su fi 20 ba, ya isa gidan. Yana fitowa ya ga Dr. Al'amin ya nufo sa baki har kunne ya rungume sa. Ya dube sa, "Yaya dai likita?" Ya ce, "Allah ya saka maka da mafificin alheri." Ya ware ido sosai ya ce, "Amin likita. Me ya jawo min wannan kyakkyawar addu'ar?" Ya ce, "Ta amince, Dr. Sakina ta amince za ta aure ni." "A haba." Ya ce, "Gaskiya nake gaya maka. Ban san irin godiyar da zan maka ba, Dr. Lawal." Ya numfasa ya ce, "Ya zame mini dole in taimaka maka. Dan na tabbata faɗi kawai kake, ba za ka iya haƙura da ita ba. Ni ma na gode Allah da ta dubi girmansa ta amshi roƙona. Na gaya mata ba kai kaɗai za ta kashe ba. Allah kaɗai ya san mutanen da za su mutu idan ta bari son ta ya wargaza mana kai. Ko ba gaskiya ba ne? Abin ya dame ni da yawa. Ko da ka ce kar in sake mata magana, na ji ka ne kawai. Amma tunanina yana kan yadda zan yi ka auri Sakina. Mu ma hankalinmu ya kwanta. So, yaushe ta ce za mu sha bikin?" Ya rungume shi yana faɗin, "Ba zan taɓa mantawa da kai a rayuwa ba, Dr. Lawal." Ya ce, "To ni ma na gode." Suka dubi juna fuskokinsu cike da annuri. "To yaushe za mu sha bikin?" Ya ce, "Ta ce wata 3, amma gaskiya ya yi yawa. Mun bar shi a sati 3." Ya yi dariya. "Dr. Love, wato ku kuka sanya wa kanku rana ko? Tsokanar ka fa nake yi, da ka ji na tambaye ka." Ya zura masa ido yana ‘yar dariya. "Wallahi madam na fama da iya shegenka. To miye idan mun sa rana?" Ya taɓa baki hannayensa cikin aljihu. "Babu komai. Sa ido ne kawai irin na Lawal, mu shiga mu ci abinci. Ko Sakina ta baka?" Ya ce, "Ban ci ba Dr. Lawal, kar ka min sharri." Suka shige ciki suna wa junansu dariya. Dr. Al'amin na faɗin. To ma yi sauraro, bari mu dakata a nan.